Shekara 10 ka tare da malami, shekara 15 yana yada sunna, yana karantarwa, sai wata wani abu ya faru, ya yi kuskure ɗaya biyu, ashe dama ba mu gane shi ba, ba ahlu sunna ba ne, mutumin banza ne, duniya yake nema, ya shiga duniya, ya lalace, ba ya da tsoron Allah, mun daina ka zuwa karatunsa. Shekara 15 sun tafi a banza. Shekara 15 sun tafi a banza. Malamai, mu yi musu uzuri, mu kalli alkhairinsu kullum, kada mu kalli sharrinsu. Kuma bai kamata ana bin kurakuran malamai ba, kuma ana yaɗawa. Ya daga cikin magabata, kamar da Imamun Nawawi ya kawo a cikin littafinsa Muqaddimar Al-Majmu', ya daga cikin magabata idan za a shi karatu gurin malaminsa sai ya fidda kuɗi ya yi sadaka, ya tawassuli da wannan, ya addu'a, ya ce, ya Allah, kada ka nuna min laifin malamina. Dan ya daga laifin malaminsa, kimar malamin mai za ta zube. Ya ce, Allah, kada ka bari in ga laifin malamina. Amma me yake faruwa yau? Ana ba da kuɗi don a samu laifin malami. Ana ba da kuɗi a samo laifin malami, kuma a zo a yi sallah a bayan shi, kuma an samu matsala a buga waya a nemi fatawa a gurinsa. Ɗaura aure a kira shi ya zo ɗaura aure, an yi rasuwa ya zo ya sallaci gawa, kuma ana ba da kuɗi a samu laifinsa, kuma a riƙa yadawa shi mutumin banza ne. In mutumin banza ne, don me ana neman fatawa a gurinsa? Don me ana sallah a bayansa? Don me za a kira shi ya sallaci gawarka? Don me za ka kira shi ya ɗaura aurenka? Don me? In shi mutumin banza ne. Tare da social media yanzu, abin ba daɗi, abin kuka ne, abin takaici. Kowa yanzu ya sa hoton malami da muryar malami, malamin da ya kuskure ya bayani, to jama'a sai ya comment. Mutumin da bai iya tsarki ba, bai iya kama ruwa ba, amma sai ya sa shehin da ya yi shekara 30 yana wa'azi, sai ya sa muryarsa da hotonsa, kuma ya ajiye hotonsa a gefe yana zazzare ido, yana haka, yana zazzare ido, yana gamawa sai ya comment. To ina za mu je? Ina wannan al'ummar za ta ga alkhairi? Fallasa muka sa gaba, fallasa. To ga ka'idar malamai. Saboda kuma wajibinmu ne mu kare martaban malamai, mu tsare mutuncinsu. Kowane musulmi, musulunci ya karantar ka tsare mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah. Ana zubar da mutuncin wani musulmi, ka zo ka kare shi, baka bari an zubar da mutuncinsa ba, gobe kiyama Allah zai kare ka daga wuta. Amma yau mun ji ana zubar da mutuncin wani sai mu yi tarayya. Da an zubar guda uku, ka ƙara kai ma a zubar da guda bakwai. Me ka samu? Inda kai za a yi wa kana so. Saboda haka malamai magadan annabawa, ba za a ce ba su da kuskure ba, za su yi kuskure. To amma idan an yi kuskure, mecece maslaha? A san yadda za a yi a gyara, a yi musu addu'a, a yi musu nasiha a ɓoye, ko a yada wannan kuskuren. Yada wannan kuskure mai zai haifar? Zai zubar da mutuncinsu. Idan aka zubar da mutuncinsu, waye zai cutu? Musulunci. Tunda su ne wakilan musuluncin. Tunda su ne wakilan musuluncin. Gurin wa za a je idan aka samu matsaloli? Gurin wa za a je? Fatawa gurin wa za a je? Neman ilimi gurin wa za a je? Su din ne. To idan aka zubar da mutuncinsu, me za a samu? Bai suna da laifi, su ta yi wani sa'ilin wani ya samu jarrabawa ko ya sa san rai. Ka san shaidan ba wanda yake bari. Irin wani addu'a ya kamata a taya su. Ba ka zo na ka ce malamai sun lalace, malamai sun lalace. To malamai sun lalace sai me? Waye zai gyara al'umma? Ina mafita? Mai malamai sun lalace, to ina mafita? Me solution? Saboda haka sa su addu'a. Malam wani ya ka shiga jarrabawa, ayi Allah ka gane da shi, gane kuskurensa. Ya Allah ka dawo da shi kan hanya. In kai haka ka samu lada, ba ka yi fallasa ba. A sanadiyar wannan kai ma sai Allah ya rufa ma asiri.
Amma malam wani yayi kaza, kana dariya a majalisa, kana hira, kana yadawa, wata ran kai masa ya an yada kuskurenka. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. To abubuwan da ya kamata a fade suna da yawa, ƴan uwa musulmi, dangane da malamai. Wannan zamanin abun yayi muni da yawa, yayi muni da yawa. Wani sha'ani su kansu malaman ba sa tsare mutuncinsu. To amma kuma ai ba a gyaran kuskure, ba a gyaran kuskure to kuskure. To Allah subhanahu wataala ya ganar da mu, kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Abinda muka fara zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abinda muka fara zama da kuskure, Allah ya bi mana gaba ɗayan mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.